Tunda Allah ya kawo ku nan, faɗi menene matsalar ki, me ya kawo ki?
Ranka daɗe, ƙaran mijina na kawo.
Eh, me
Mijina dai ƙazami ne wallahi.
ki guda kenan.
Hakan. Baya wanka, baya wanki, baya wanke hannu. To kullum haka yake shigo min gida saƙaƙa, ni kuma wallahi tsoron wannan cutar nake ta zamani corona virus. Kar ya kawo min jangongoma cikin gida ya tona min asiri. Shi yasa na kawo ƙara.
Billahi lazi ranka da ƙarya take, ƙarya take.
Kai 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 mai zan ci mutuncin ka.
Dube shi dan duk da shi.
Eh, baya wanka baya wanki ko?
Baya yi.
Wanki fa.
Duk baya komai.
Ina ruwan dijango.
Ranka dai.
Ba wanka ba wanki. Eh.
Yanzu sai da zai ci za su koyi wannan. Ranka dai ƙarya take.
To za ta maka ni? Kyakkyawan mace kamar wannan.
Ka ga shi dan duk da shi.
Eh!
Kyakkyawa.
Ba ka wanka ba ka kyakkyawan yarinya.
Kyakkyawa kuma.
Kamar wannan iyuna. Ka ce za ka zo to ƙarya ya taimaka?
Allah ta gari.
To
Dan duk da
wannan auren fa ba ki da yi. Na raba ku.
Ranka ya daɗe.
Eh.
Me gari?
Eh.
Wallahi tallahi ban da niyyar a raba auren nan, na kawo ne a sulhunta mu.
A'a, ba zai yiwu ba.
Ai mana sulhu a masa faɗa ya ringa wanka.
Ba zai yiwu. Ai ba ji zai ba. Wannan nan gidan kun raba wallahi ba ji zai ba.
Wa ya sani ma ko yanzu suna da
Ni fa ina son mijina wallahi.
Ba zai yiwu ba.
Yawa, a'a.
Ba zai yiwu ba.
A'a.
Wallahi ba zai yiwu ba.
A'a.
Wannan gurin.
A'a.
Wannan gurin.
Mm.
Mu je gida. Ba za ta
Kin ga ke kin yadda kin rabu da mijinki?
tashi.
A'a ban yarda ba.
Kin ga kai, ku zauna lafiya da matarka. Ka koya mata abubuwan da ya dace, ka daina rashin tsafta, ka koma wanke hannunka su goma. Ku tashi ku tafi.
To wannan a ba ni shi ne mai garin ku.
Ranka ya daɗe ina son mijina fa.
Ba na raba ku. Wannan
Kin ji ko? Kin yadda yanzu?
Shawarin da kamar wannan za ka zo ka tsafta. Eh? Shi kenan ni yanzu a rana sai wanka su 40.
An zo wajen.
Na raba ku zan aure ki.
Aha.
Wannan gurin. Ko in karya ka.
Ranka ya daɗe mu je bar nan ɗin.
A ku tsaya ku tashi ku tsaya. Wannan gurin. Sai ki tafi ki Ke eh kinga
Ku gudu. Ku gudu. Ku gudu. Ku gudu.
kai.
Allah ya ji gari. Ya kamar ya wata. Yadda na matso ni kai, kada.
A'a, kawai da ganin mutane sai ka ce wani mu tsaya. Mu tsaya mu mame.
Wai kun san me yake faruwa? Da kuka taho ina za ku?
Gari muka zo mana.
Gari. To ai ba hanya.
A'a. Me dalilin ba a nesa?
Saboda kolora
Allah malam dakata. A binni a ce corona, ƙauyen ma corona, to me ya kawo ta nan?
To a ina ma take ita corona?
ta fi guda takwas wata.
To ai ba ita ana.
Akwai.
Ni da garin uwata, garin ubana, ɗauko iyalina in dawo gida ka ce mun ba zan shiga ba.
Idan mai gari ya kama ka suna da abin da za su ce?
To da a'a. A'a. Inda yadda za a yi kawai ya ba da shawara yadda za a yi, ya za a yi ka ce ana maganin mai gari zai kama mu a mana bulala.
Tun da na zo garin nan ba mai hana ni shiga, kuma ina da ƙofar da zan shiga.
Sai mu ganta.
Waye abin nan aka fito da kuɗi tun ɗazu amma kana ka makale kuɗi ashe kana da kuɗi. Kai.
Ba shi ƙofar shiga ce.
Ungut.
Biyu ya bayar, me ya kawo ɗaya ɓangare na?
A'a.
Haɗa masa biyun.
Ka karɓi wannan kai haƙuri da su wannan man.
Ke ki karɓa ki riƙe.
Kai. Gashi.
Banda wannan, wa'annan mutanen da ka ban guda biyun nan. Ka gan su? Ba wani dalili da zai haɗa ni da kai. Ba wata alfarma, ba wata rana da zan iya maka. Amma tun da ka ban wannan, dole ina da ranar da zan maka. Ka san ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ana annoba kakka shiga, in kana ciki kakka fita. Saboda haka ni zan kai ku inda zan killace ku cikin mutunci ba tare da mai gari ya gan ku ba.
Ina za mu bi shi.
Mu bi shi.
Amma daga nan gidanmu za mu tafi ba gun killace.
Sai dai kai ka tafi gidanku.
Yawwa.
Amma ni bin sa zan.
Yawwa.
To kin san abin da yasa zan bi shi? Saboda ya haɗa ni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ai kuma ai an gama magana.
Mu je.
Mu je kawai.